To lallai malaman tarbiyya a kula da wannan, kuma magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kula da wannan ladabi da Allah ya koyar da mu wajen abin da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shi ake nufi al-istithna. To wannan ayar ta nuna irin mulaɗafa, tausasawa da girmamawa da Allah yake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga umarni ne, hani ne, an hana shi, koyarwa ne aka yi masa akan abin da ya yi, cewa kada kai haka. Amma koyarwar bata zo ba sai bayan da tukuna aka bashi labarin abin da ya ce a zo zai faɗa insha Allah. Bai ce insha Allah ba. Sai da aka faɗi kissar abin da ya ce zai yi ɗin, bai ce insha Allah ɗin ba. Da aka koyar da shi cewa nan gaba in za ka faɗa ka ce insha Allah. Da da wannan umarnin aka fara sai ya zamanto kamar an kwaɓe shi ne. Sannan daga baya to gashi nan mun baka labarin. Amma a'a, sai da Allah ya bashi labarin, ya gaya masa komai da komai, abinda duk yake so ɗin ya ce zai yi ɗin, Allah ya gaya masa. To sannan sai Allah ya ce masa nan gaba in za ka yi wani abu karka ce za ka yi sai ka ce insha Allah. Wannan kamar yadda Allah ta'ala ya ce masa ne a cikin yadda ya yi ma mutanen munafukai da ba su zo yaƙin Tabuk ba. Da ya yi musu, kowa in ya zo ya ce ga uzurina ya Rasulallah, sai ya ce je kana baka izini. Ga uzurina ya Rasulallah, je kana baka uzuri. Allah sai ya ce afallahu anka, Allah ya maka afuwa. Yaya ka ba su izini? Ai da baka ba su izini ba, hatta makaryata su bayyana da gare ka daga masu gaskiya. Ba a soma da kwaɓin ba, sai da aka ambata cewa in ma wani abu ne an yi masa afuwa. Irin wannan gayar tabjili da girmamawa da Allah yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tausasawa akan sha'aninsa. To haka nan ya Allah ya nuna mana yanda yake ladabtar, ya dabtar, yake yin wato ta'adibi, shi kansa yake ta'adibi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu kula, abu in ya zo za mu danganta shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kula da harshenmu, saboda Allah yana matuƙar kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kishinsa saboda san da yake masa yasa yake yi masa wannan. Kuma irin wannan ladabi, irin wannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka wajen mu'amalarsa da al'umma. Kamar yadda al-Imam Ibn Ashur ya nuna a cikin tafsirinsa, da ya zo yana ta'aliki akan wannan ayar, ya bayyana wannan fuskar, dan ya bayyana wannan fuskar ta mulaɗafar Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ta'ala ya yi a wannan ayar. Ya ce to kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne da Hakim ibn Hizam. Hakim ibn Hizam wanda ɗa yake ga Nana Khadija, ɗan ɗan uwanta ne, Hakim ibn Hizam ibn Khuwailid. Saboda haka ɗa ne yake, ɗan ɗan uwan Nana Khadija ne. Ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakim ibn Hizam ɗin nan yana da kissa ta ban mamaki. A cikin Ka'aba aka haife shi. A cikin ɗakin Ka'aba aka haife shi. Ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta, ya bashi. Ya sake tambayarsa, ya bashi. Ya sake tambayarsa, ya bashi. Sannan sai ya ce masa a karo na huɗu, ya ce ya Hakim ibn Hizam, dukiyar nan da kake gani zaƙi gare ta, kore ce shar. Wanda ya ɗauke ta da yalwar zuciya ba tare da kwaɗayi ba, to za a sa masa albarka a ciki. Amma wanda ya ɗauke ta don kawai ya tara abin duniya, to za ta zamanto masa halaka, sai ya zamanto kamar wanda yake cin abinci ne baya ƙoshi. Hakim ibn Hizam ya ce ya Rasulallah, ba zan sake tambayar kowa ba wani abu bayan ka. Hakim ibn Hizam zai tafi yana kan raƙuminsa, bulalarsa za ta faɗi a ƙasa. Wani mutum ya zo wucewa, ba zai ce miƙo min bulalata ba, sai ya tsaya ya sauka ya ɗauka, sannan ya koma ya hau. Kun san yadda sauka daga kan raƙumi take, ba kamar mota ba ce kawai da za ka sa handbrake ka buɗe ka fita. Sai ka yi da dabara sannan ya durƙusa, sannan ka sauka, sannan ya sake hawa, saboda alƙawarin da ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu da ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana yi masa tambayan nan, ya gaya masa wannan wa'azin cewa dukiya ga ɗabi'arta, ga ɗabi'arta, to sannan ya bashi, ai sai ya ji ma ina ma bai bashin ba, ina ma da bai bashin ba. Amma sai da ya bashi, ya bashi, ya sake bashi, sannan ya koyar da shi. To kaga tasirin wannan sai ya zamanto koyarwar ta yi masa wannan amfani da ya ɗauki matsayi wanda har abada a rayuwarsa bai warware shi ba, ya ce bai sake tambayar kowa komai ba. To in kana neman uslubin koyarwa wanda gashi tun daga Alkur'ani yake, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ɗabbaka shi a aikace, to lallai malaman tarbiyya a kula da wannan. Kuma magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kula da wannan ladabi da Allah ya koyar da mu wajen abin da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.